To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Jama'a, muna tare da babban malaminmu ɗaya na ɗarikar Tijjaniya wanda muke tare da shi a nan akan zance sako zuwa ga 'yan hakika. Sunan topikinsa mai take sako zuwa ga 'yan hakika. A Shak Modibo da yake tare da mu kenan a nan da za mu isar da wannan sako tare da shi. Amma kan haka jama'a, za mu je mu ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu sake dawowa insha Allahu za mu ji karatu da malam. Amma mu ji wannan yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama a gun talikai kuce manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama a gun talikai kuce manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama a gun talikai kuce manzo.
Mai tambaya ka saurara ga nan batu akan manzo, wannan da an ka aiko shi don yaya guguwar hazzo, baiwarsa ce a bar nuni ta sa dukanmu yau mun zo mun kama rayuwar sunnar ɗaha Muhammadi manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama a gun talikai kuce manzo.
Annabi yana da sunaye shine Muhammadi nawa, Ahmad ku duba Ƙur'ani kowanku zai yi nunawa, shine ake kira mukufi ƙarshe na annabawa wa mahi ya share duk sharri ya sidi Mustapha manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama a gun talikai kuce manzo.
In har kana biɗar ceto yau gaisuwa salati nan, in ka yo guda 20 mai can ilahu zai nan, ranar da ba a yin wargi ceto ga duk halittar nan na bi kaɗai hana yarda wallahi ba kamar manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama a gun talikai kuce manzo.
Kuma ka duba tarihi ranar da an ka mai wahayi, ya firgice ƙwarai manzo dan ya ga ɗimuwar yanayi. Amma Khadija cewa ta habibi ka daina juyayi, Allahu ba ya tozarta mai ɗaukaka a halaye.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama a gun talikai kuce manzo.
Kyawun kalar ɗabi'arsa annabi a jahiliya ma, turran ginin saran zane bai shan giya a bar kyama, shine Aminu ɗan baiwa, ga gaskiya cikar kima kyauta da tausayi wannan malam ka kwaikwayo manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama a gun talikai kuce manzo.
Allahu shi ya zaɓo shi don ɗaukaka ya ware shi, danginsa larabawa ne, jikan ƙurai shi turƙa shi, tsabar cika da tumba tsaɗan Hashimai Muhammad shi, shi Makka an ka haife shi kafin ya je garin manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama a gun talikai kuce manzo.
Shi ne ya ba mu kalmar nan mai la ilaha illallah, domin samun kasan Allah shi ne ya samu ke sallah. Komai ya shafi manzo na to sai ya zamta farkalla, albarkatu akwai birjik birnin Madina dan manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama a gun talikai kuce manzo.
‘Ya'ya bakwai ya haifa zauna da kyau mu ƙirga su, Alƙasimi da Abdallah ga Zainaba ka gane su, sannan Ruqayya Ibrahim.
Sai Fadimar su zarar su ganan uwa wajen kul sun gaishe da ke diyar manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama a gun talikai kuce manzo.
Matansa 10 sun haura ƙarin guda mu lissafa, ganan Khadija ga Zainab ga Aisha uwa rumfa, ummin Musau da Sambarka, Ummu Habiba ga Cafa gaishe da Mariya tawa angona Hafsa ne manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama a gun talikai kuce manzo.
Sannan da Ummu Salma ma ga Maimuna a bar ƙauna, manzo mijin Juwairiya aljanna zaki ban waina. Juyo Safiya kyakkyawa ga ɗan kirin guma inna, ku ne a gidan manzo, ku ne abokanan manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama a gun talikai kuce manzo.
Tsafta cikin iyalansa ko matsatso na tushensa, halinsa duka kyawawa, ɗan ɗis anan na numfasa, wane.
To, jama'a, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Jama'a mun sake dawowa. Muna tare da Shak Hafiz Modibo akan wannan layi. Shak, da ka ɗan je baya kaɗan, wayan ya yi gaba-gaba da kai kaɗan.
To babu laifi yayi?
Aha, ka relax haka. Alhamdulillah. Masha Allah. Amma kana ji na sosai, Shak? Kana ji na sosai?
Eh, ina jin ka sosai sarki zaki.
Very good. To jama'a muna tare da babban shayinmu, babban malaminmu a kan nan wannan layi, Shak Modibo, Shak Hafiz Modibo. Da zai yi wannan program, ina ganin wannan program da Shak Hafiz ya so ya yi tun cikin watan Ramadan. Da Shak Hafiz ya biyo ni akan wannan topic gaskiya wanda yake tsutsa masa rai sosai. Tun cikin watan Ramadan ba mu samu lokaci mun zo da Shak ba, kuma topicin yana da ma'ana sosai da ya tura wai sako zuwa ga 'yan hakika. To, me shai zai faɗa a game da 'yan hakika, amma kamin shai ya yi magana. A yanzu fa 'yan hakika gaskiya sun tashi sun tsaya sun turo mini sako, wai duk abin da za a faɗi a kansu, gaskiya malamin da zai yi magana a kansu, suna son su dawo da wannan malami ya zo ya faɗa wannan magana a gabansu, bi ma'ana kamin a yi magana a kansu ya kamata malamin ya shirya sosai kamin ya yi magana a kansu. To amma shayi wannan magana da shayi zai yi ba mu san me shayi zai faɗa a kansu ba, sako ne da shayi zai tura musu, ban san me shayi zai faɗa a cikin wannan sako ba. Kuma shayi mun magana da shi a baya, shai ya nuna mana wai ya kai lokaci da ya kamata a tashi a tsaya. Akwai wasu ababa ana ɗaukan shi da wasa ana ganin ba, amma ya kai lokaci da a tashi a tsaya sosai. Bi ma'ana akan zance 'yan hakika abin da suke yi. Kuma shehi mun magana da shi a baya ya nuna mini cewa a wannan ma muƙabalan da aka zauna tsakanin Shehi Dan Anti da Malam Aminu under 17, da shi ne Malam Aminu ya yi ƙoƙari sosai. Wai Malam Aminu ya yi ƙoƙari sosai. Amma shi ne wai da akwai ababa biyu uku da in ya gaya wa ɗan anti, shai ɗan anti, shai ɗan anti ba zai iya motsa ba. In ji shai abin da shai ya gaya mini tsakanina da shi kenan. To amma ku bari mu ji maganan shayi, mai shayi kuma ya kawo mana shi nashi da ya zama na cewa sako zuwa ga 'yan hakika. Amma ku fa manta, 'yan hakika da Shek Malam Aminu under 17 suna da ajiyayya. Bi ma'ana topic biyu ne aka tattauna ɗaya. Tattauna ɗaya da aka yi shine akan kowa Allah ne. Sauran ɗaya da ba a tattauna ba shine mai da haramu halali. To wannan za a zo a tattauna. Amma ku bari mu saulara mu ji mai babban shaihinmu nan Shek Hafiz Modibo shi ma ya kawo mana ga cewa sako zuwa ga 'yan hakika in suna jin mu a yanzu haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shayi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A Sarki Zaki MKK na Rasulun Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Allah ya taimake shi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alhamdulillah, da farko muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan zama saboda tattauna wata matsala wanda ta shafi al'amari na addini, musamman abun da ya shafi al'amari na ɗariƙar Tijjaniya, musamman khasatan abun da ya shafi faidan mu ta Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am.
A to da farko alhamdulillah, kamar yadda kai Sarki Zaki kake ƙoƙari kake tsaye akan wannan al'amari, muna ƙara ma addu'a Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa, Allah kuma ya ƙara ma ɗaukaka, Allah kuma ya ma dafa'i.
Allah ya sa. Amin.
Ka san duk lokacin da ake irin wannan aiki na alkhairi, to yadda wani yake farin ciki haka kuma wani yake baƙin ciki.
Amin shehi na. Na'am. Sosai sosai ya maula.
To saboda haka muna addu'a duk wanda yake farin ciki yana ma addu'a, muna fata Allah Ubangiji ya tsaya ma a cikin lamarinka.
Na'am. Amin amin.
Sannan wanda kuma abun da kake yana so sa musu rai, muna fata Allah fahimtar da su, Allah kiyaye ka daga sharrin su, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu. Na'am.
So alhamdulillah, kamar yadda wannan topic yake magana akan yan haƙiƙa. Da farko yana da kyau a gyara kalmar, a riga cewa waɗanda suke kiran kansu yan haƙiƙa. Domin idan an ce yan haƙiƙa, to an shigo da wani abu wanda yake mai faɗin gaske. Amma idan an ce masu kiran kansu yan haƙiƙa, ma'ana masu da'awa kenan. Shi kuma da'awa, idan mutum ya faɗi abu, akan auna abun da ya faɗa ne da aikinsa a gani. Sau da yawa za ka ga mutum ya faɗi abu amma aikinsa kuma ya ƙaryata shi. Saboda haka idan aka ce ‘yan haƙiƙa, sai a ce a'a, masu kiran kansu ‘yan
Eh, yana da ma'ana ya haƙuri shayi. Wato in an ce ‘yan hakika ana shiga hakkin wasu kenan, amma masu kiran kansu ‘yan hakika bi ma'ana wannan kalma hakikan nan bi ma'ana abu ne mai kyau, amma masu kiran kansu suna yin asarin wannan abu kenan.
Na'am. Yawwa.
Haka kake nufi?
Yawwa, haka nake nufi. Idan an ce ‘yan haƙiƙa, aka yi wa abun wato kuɗin goro, aka ce ‘yan haƙiƙa gaba ɗaya, to lallai an munana abun da yake haƙiƙa ɗin gaba ɗaya, domin ita haƙiƙa ba ita ce mummuna ba.
Okay. Okay.
Masu kiran kansu da ‘yan haƙiƙa sai a ware a ce masu kiran kansu da ‘yan haƙiƙa. To idan aka ware sai a auna aikinsu, yadda aikinsu yake da kuma yadda haƙiƙar take.
Na.
To a nan ne za a gane cewa lallai haƙiƙar tasu da'awa ce a baki, ba haƙiƙa ce ta gaskiya ba.
Na.
Saboda haka abun da za mu ji a hankali a kai, su waɗannan masu kiran kansu ɗayan haƙiƙa, wanda lallai mun sani suna nan suna intisabi da ɗariƙar Tijjaniya, sannan suna intisabi da faidan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
Na.
Wannan kuma dama yana iya faruwa ko da a cikin musulmi ne, za ka tarar da mai amsa sunan musulunci da salloli yana yi, da azumi yana yi, duk wata ibada yana yi, amma ayyukansa suna ƙaryata musuluncinsa, wanda a kowane ɓangare ana samun irin wannan. Misali, yanzu idan muka ce musulmi, musulmi baya zama musulmi sai ya zamanto mai bibiyan abin da musuluncin ya ɗora masa.
Na.
Misali, muna iya cewa musulunci da musulmi. Idan muka yi tambaya muka ce to shin menene musulunci? To sai hadisi ya gaya mana, wannan hadisi da muke yawan karantawa ko da a nan Arba'un Nawawi, cewa mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma huwal islam, menene musulunci? Manzon Allah ya amsa ya ce al-islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamas sala wa ita'az zaka wa sawm Ramadan. Wannan a dunkule shi ake kira musulunci. To wane ne musulmi? To nan ma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi, idan ana neman musulmin da zai amsa sunan musulmi na gari, Wanda musulmi 'yan uwansa suka kuɓuta, baya iya cutansa, baya iya cutan 'yan uwansa musulmi da bakinsa, ko ya zage su, ko ya ɓata musu suna, ko ya yi musu ƙazafi.
Na'am.
Sannan baya iya cutar da 'yan uwansa musulmi da hannu, ko wajen duka, ko wajen ƙwacen kayansu, ko ya rubuta wani abu ya tura saƙo don a cutar da musulmi. Duk 'yan uwansa musulmi sun kuɓuta, baya iya cutansu da baki, baya iya cutansu da hannu. Wannan shine musulmi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Allah.
To kaga mun samu musulunci, mun samu musulmi. To haka idan aka zo aka ce maka ɗariƙa, to idan an ce ma ɗariƙa sai a ce ma to wace ɗariƙa? Sai a ce ma misali Tijjaniya. To na ce ɗariƙa Tijjaniya, sai a ce ma to menene ya mai da ɗan ɗariƙa ya zama ɗan ɗariƙa? Sai a ce maka ayyukan nan ne guda uku: lazimi, wazifa da zikirin juma'a. Idan mutum ya amsa sunan ɗariƙa, to yanzu misali da ake cewa akwai waɗanda suke kiran kansu 'yan haƙiƙa, to tunda sun zama 'ya'ya, ina uwar take?
Mm.
A ƙa'ida kuma an sani ɗan da yake biyayya wa uwarsa shine ɗa na kirki.
Mm. Okay,
Idan ɗa baya yi wa uwarsa biyayya, idan ɗa baya yi wa uwarsa biyayya, ba za a canza shi daga sunan cewa ɗan nan ɗanta ba ne. Ko ba haka ba?
Okay,
Amma kuma bai zamanto ɗan kirki.
wato shehi, a nan kana nuna mana cewa ba za a iya samu musulmi amma baya sallah ba, saboda akwai kana ganin irin ababen da iyayenmu da kakanninmu da ake faɗa.
Na.
Shin wannan kuskure ne a ce ai wannan musulmi ne amma ba masallaci ba ne, musulmi ne amma ba masallaci ba ne, ana yawan faɗin haka.
Eh,
Shin ba za a iya samu haka ba kenan?
ƙwarai.
Ba za a iya samu haka ba kenan.
Eh, lallai za a iya cewa ga musulmi amma ba mai sallah ba. To amma idan an ce musulmin na
Eh, muna ji, muna ji,
yawa, idan an ce ga musulmi amma baya sallah, to ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, ya ce bambanci bainar rajuli wa shirki wal kufri tarkus salah. Abun da ya bambanta mutum musulmi da wanda yake mushriki shine sallah. A ka'ida duk wanda misali aka ga baya sallah, to ko da a gidan musulmi yake, sunansa na musulmi ne, ba za a kira shi da musulmi ba, domin abun da ya bambanta shi da musulmi baya yi, kamar yadda Annabi ya faɗa. Ka san kuma dama sako daga manzon Allah yake jinsa sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka su waɗannan da ake ce ma 'yan haƙiƙa. Na muna ta
muna tare da kai, muna jin ka. Ka nuna mana cewa ba za a iya samu musulmi amma kuma a ce masa wai wannan musulmi ne amma ba masallaci ba ne, baya sallah. Inda baya sallah duka ba musulmi ba ne.
A inda baya sallah, ko da uwarsa da ubansa da kakansa na ɗaya, kakansa na biyu, kakansa na uku, har na huɗu, har na biyar, kai a ce a cikin kakanninsa bai san waye wanda ba musulmi ba, sannan sunansa na musulmi ne, ba za a kira shi da musulmi ba, domin abun da ya bambanta musulmi da kafiri shine barin sallah.
Na'am.
Saboda haka duk wanda baya sallah bai isa ya amsa wannan suna ba, saboda baya yin ibadar da take bambanta tsakanin kafiri da wanda yake musulmi.
Masha.
To saboda haka idan muka ɗauki waɗanda suke kiran kansu 'yan haƙiƙa, wato ainihin sunan su wannan wanda suke kiran kansu 'yan haƙiƙa, an yi su a baya, ba yanzu aka fara yin su ba, ba bakon abu ba ne. Kuma kamar yadda na faɗi, a kowane ɓangare ana iya samun waɗanda suke iya zamantowa daban a cikin al'umma kuma suna tare da al'umma. Misali zan bayar, wannan Mushak Sharif Ibrahim Sale, Allah ƙara masa yarda, yana faɗa a cikin wani littafin sana Al-Mugir, yake faɗi, yake cewa innal khaira wa sharra mawjudun fi kulli ta'ifatin minan nas ila yawmil qiyamati, falaysa kullu sufiyyati sawa'un, kama anna laysa kullu ulama'i wal fuqaha wal mudarrisin wal qudatu wat tujjaru wal umara'u sawa, iz fihim as-salihu wa fihim al-asluhu wa fihim al-fasidu wa fihim al-afsadu. Haza amrun zahirun la shubhata fihi inda al-jumhuri. Yace i'rif al-haqqa ta'arraf ahlahu wa yu'rifu ar-rijal bil haqqi lal haqqa bir rijal. Ana abunda Sheikh Sharif Ibrahim Sale yake faɗa wannan littafi na Al-Mugir, yake cewa yana magana ne akan masu kiran kansu yan haƙiƙa. Domin duk abunda za mu faɗa akan yan haƙiƙa, za mu faɗi abunda magabata ne suka faɗa, ba sabon abu ba.
Sharif yake cewa alheri da sharri ana samun su a cikin kowace irin jama'a har tashin alkiyama. Ba kowane sufi ba ne ya zamanto ɗaya, kamar yadda ka sani da malamai da faƙihai da makaranta da alƙalai da 'yan kasuwa da sarakuna da jagorori ba su zama iri ɗaya ba. Ya ce a cikinsu akwai mutanen kirki, akwai wanda suka fi kirki. A cikinsu akwai maɓarnata, akwai waɗanda suka fi ɓarna. Ya ce wannan lamari ne a bayyane yake a fili a wajen dukkan malamai. Sai yake cewa to kai ƙoƙari ka san gaskiya don ka gane ma'abota gaskiya. Kuma ana iya gane mazaje ne da gaskiya, ba wai ana gane gaskiya da mazaje ba ne. Sannan a gaba yake cewa wa nahnu nunkiru ma ankarahu ulama ala haula'i adiya min al-mutasawwifa al-mutaharrifin ko al-munharifin. Sharif yake cewa muna inkarin waɗannan mutane masu kiran kansu sufaye, masu kiran kansu 'yan haƙiƙa, wanda suke canza al'amura daga mahallinsu su mai da su wani mahalli daban, su zamanto daban a shazina an dinin lahi ta'ala, wanda suke zama daban a cikin addinin Allah. Domin idan muka dubi 'yan haƙiƙa masu kiran kansu 'yan haƙiƙa, ai su sun zama daban, su ba kafi, su ba musulmai ba, su ba munafukai ba, ba su da matsaya a cikin addini gaba ɗaya. Saboda haka Sharif yake cewa shazina an dinin lahi. Sai ce wa ammal mutamassikuna bil kitabi was sunnati al mustaqimuna ala shar'i llahi ta'ala, ya ce fahumul ladina na'anihim wa naftaqi atharahu. Sharif yake cewa waɗanda suka yi riko da alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suke tsaye akan bin shari'ar Allah tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan magana ce a fili, Sharif yana magana ne da waɗanda suke kiran kansu 'yan haƙiƙa, tunda sun ce babu maganar shari'a a cikin lamarinsu, su kawai 'yan haƙiƙa ne, komi ɗaya ne, komi Allah ne, subhanallah. Yake cewa waɗannan su muke nufi da mutanen da ake kiransu wato 'yan haƙiƙa na ƙarya. Sannan waɗannan waɗanda ake kira 'yan haƙiƙa na ƙarya ba 'yan haƙiƙa ba ne, wato akwai su tun kafin yanzu. Ana kiransu ahlul hululi wal ittihad.
Na'am.
Su ana kiransu ahlul hulul ne, wanda suke cewa komi ya sauka a cikin Allah, subhanallahi. Kamar yadda na saurari maganar da ta faru tsakanin shi Sheikh Aminu wanda 17 da kuma shi ɗan anti, yana cewa kowane abu ya riga ya zo ya shiga, wato Allah ya shiga cikin abun, saboda haka abun ya zama Allah, uzu billahi. To wannan ana kiransu ahlul hululi. Dama akwai su tun a baya, wanda za mu ga magabata da yawa sun yi maganganu, sun yi raddi a kansu da gaske, kuma sun yi maganganu a kansu da yawa. Littattafai da yawa sun yi maganganu, sun yi raddi a kai. Misali, idan muka duba irin Futuhatul Makkiya, irin Ihya Ulumuddin, irin Risalatul Qushairiyya, an yi maganganu masu nauyi ƙwarai da gaske akan masu ikirarin irin wannan wato aƙida ta cewa su 'yan haƙiƙa ne. Sannan abun da za mu ƙara dubawa mu gani cikin abun da waɗannan suke da'awa na haƙiƙa, su ahlul hululi ne. Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, duk wani wanda yake wannan da'awa ta ƙaryar yakan yi da'awan ne da sunan Shehu Ibrahim. Duk mafi yawansu.
Me yasa? Amma shi yayi very important.
Yawwa,
Me yasa ake yin da'awa da sunan
yawwa, yawwa. Abun da yasa suke da'awa, suke intisabi da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ka san idan abu ya girma to ba wanda ba a samu. Yanzu ko gida ne idan ya girma aka ce maka akalla a gida an haifi yara 40 ko yara 50, ai babu wanda ba za ka tarar ba. Ka samu mutumin kirki, ka samu mutumin banza, ka samu mutum mai ibada, ka samu mara ibada, har ma ka tsinci ɓarawo wata rana a gidan.
Wa iyaz billah. Na'am.
Ina fata an fahimce ni.
Sosai.
To shi Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yarda, ya zama wani irin wato shamili ne wanda ya game duniya ko ina. Sai ya zamanto kowane gefe babu inda Shehu Ibrahim bayi da masoya, ba inda Shehu Ibrahim bayi da jama'a.
Allahu akbar.
Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi wannan inaya, ya zamanto ko ina akwai jama'arsa. To a ciki dole za a yi ta tsintuwa, a riƙa samun waɗanda za su riƙa cewa su nasa ne saboda kyansa da yadda mutane suke son Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wato ƙasaitan Shehu Ibrahim ne ya kawo kowa sai ya shigo Ya ce shi ainihin Shehu Ibrahim ne. Ka san idan ka ga rigima ta yi kaɗan, to gida ne ƙarami. Idan gida bai da girma, babu rikici a ciki da yawa. Amma idan gida ya yi girma, babu irin abun da ba za ka tarar a gidan ba. Kuma ba za a cire mutum daga gidan ka ce ba ɗan gidan ba ne. Sai dai ɗan gidan ne, amma baya da hali irin na 'yan gidan. To shi Shehu Ibrahim sai ya zama Allah ya faɗa da
amma bai da halin gidan.
Na?
Ba za ka iya cire mutum a cikin wannan gida ka ce ba shi gidan ba, ɗan gidan ne amma bai da halin gidan.
Yauwa, bai da halin gidan, ɗan gidan ne, domin idan uban ne ya haife shi zaka ce ɗan wane ne, amma kuma bai da hali irin na ubansa, bai da hali irin na ƴan uwansa, amma kuma baka yi suka ce masa ba ɗan gidan ba ne. To Shehu Ibrahim sai ya zama shami, sai ya zama kowa yana danganta kansa da Shehu Ibrahim Kamala radiyallahu ta'ala. To tun Shehu yana raye yayi magana akan irin waɗannan waɗanda suke cewa su ‘yan haƙiƙa ne. Shehu Ibrahim yayi magana, kuma za mu karanta magana da Shehu Ibrahim ya faɗa a yanzu a gurguje. Ana kiran saƙon Risalatul Muntaqim, wato saƙo ne wanda yake na wato na azaba ga waɗanda suke saɓa wa Allah da sunan cewa suna Allah ne, kuma da sunan ɗariƙa da sunan fayyar Shehu Ibrahim. Tun Shehu Ibrahim yana raye ya rage mana aiki akan 'yan haƙiƙan nan da suke ƙarya da haƙiƙa. Muna tare, Sarki Zaki?
Ina zuwa a minti ɗaya. Ka ce saƙon Shehu Ibrahim zuwa ga 'yan hakika, Shehu Ibrahim ya taba rubuta sako a kansu kenan.
Kwarai da gaske, Shehu Ibrahim ya yi sako wanda yake mai tsananin gaske ma akan 'yan haƙiƙa.
Shehu, a magana nan da kake faɗa, ya kura bani minti ɗaya.
Na'am.
Minti seconds ɗaya. Magana nan da kake faɗa.
Na'am.
Wato, bi ma'ana masu suna 'yan hakika da muka san su. Wato, Shehu Ibrahim yake raye ya yi taba wasiƙa a Shehu Ibrahim ya taba aika sako gare su kenan. Kuma wannan littafi shayi, wani littafi ne kuma kowa ya sani, ko wannan ɗariƙa ya sani, kuma 'yan hakika sun sani cewa Shehu Ibrahim ya aika musu da sako.
Na'am. Wannan sako da Shehu Ibrahim ya aika, a buɗe saƙon yake. Idan ka dubi Ruhul a cikin littafin Shehu na Ruhul Adabi.
Alhamdulillah.
Wanda wannan littafi yana daga cikin littafin da ya zama abun mamaki ma ya bayyana Shehu Ibrahim a matsayin Shehu Ibrahim. Domin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya rubuta, na'am, Shehu Ibrahim ya rubuta littafin Ruhul Adabi tun yana da shekara 21 ne.
Allahu akbar.
Saboda haka littafi ne wanda yake ba wai na yau ba ne, tsohon saƙo ne, ba yanzu aka kawo shi ba. A cikin Ruhul Adab, duk inda kaga Ruhul Adab zaka tarar da wannan wasiƙa a rubuce. Abu na farko kenan. Abu na biyu, idan muka dubi ko da littafin Jawahirur Rasail wanda Maulan mu Shehu Abul Fati radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta, ya tara wasiƙun Shehu. Idan muka duba wasiƙa ta uku wanda Shehu Abul Fati ya kawo, kuma Shehu Abul Fati bai rubuta Jawahirur Rasail ba sai da ya je ya nemi izini wajen Shehu Aliyu Cisse. Shehu Aliyu Cisse ya mar izini ya rubuta Jawahirur Rasail. Saboda haka Shehu ya rubuta, Shehu Abul Fati ya rubuta Jawahirur Rasail. Na'am.
Wanda ke kusa da suke jin program, da Allah su kashe, yana shigowa ciki.
To na'am.
To bismillah.
Ya rubuta Jawahirur Rasail a wasiƙa ta uku a cikin Jawahirur Rasail wanda ana samun sa. Sannan a cikin, idan muka dubi a Miftahu Sa'adat, muka dubi cewa Sa'adatul Anam bi Aqwali Shaykhil Islam, wanda aka tara abubuwan da Shehu Ibrahim yayi na maganganu, akwai wannan risala a ciki. Saboda haka buɗaɗɗiyar wasiƙa ce, ba wai rufaffiyar wasiƙa ba ce, kuma ba wai saƙo ne wanda yake takaitacce ba, saƙo ne wanda yake mai faɗi. Babu wani ɗan ɗariƙa ɗalibin ilimi wanda bai san da wannan wasiƙar ba. Idan ga ɗalibin ilimi a cikin Tijjaniya a faidar Shehu Ibrahim bai san wannan wasiƙar ba, to gaskiya ba ɗalibi ba ne na ilimi, kawai iri na ne muna neman ya za mu zama ɗaliban ilimi. Saboda haka wasiƙa ce a buɗe. Da fatan an fahimce ni, Sarki Zaki.
Sosai, wanda wasiƙa ce a buɗe wanda Shehu Ibrahim ya yi wa 'yan hakika.
Ƙwarai da gaske.
A karanto mana.
Shehu yana faɗa sunan risalar ma Risalatul Muntaqim. Wato risala zuwa Ga waɗanda suke haƙiƙa ga risala, ma'ana ga saƙo ta azaba in ba su kiyaye abin da suke yi ba. Sunan wasiƙar kenan.
Na'am.
Ga abin da Shehu ya faɗa. Shehu yake cewa ithnaini laysa minni wala min ad-dariqi fi shay'in. Shehu Ibrahim ya ce mutane guda biyu ba sa tare da ni, sannan a cikin ɗariƙa su ba komai ba ne, inji Shehu Ibrahim. Ba komai ba ne.
Radiyallahu anhu.
Yake cewa majzubun lam yasluk wa salikum lam yajzub. Shehu Ibrahim ya ce mutumin da ya zama saliki amma bai zama majazubi ba, da majazubin da ya zama majazubi bai zama saliki ba. Anan Shehu yana magana ne akan abun da ya shafi fana'i da baƙa'i. Sannan Shehu yana magana ne akan ma'arifa, ma'ana Shehu yana magana ne akan ilimin shari'a da kuma ilimin haƙiƙa. Sai ya ce to mutum biyu ba sa tare da ni, wanda ya zama shi shari'a ce zalla a gabansa ba ruwansa da haƙiƙa baya tare da ni. Wanda kuma ya zamanto haƙiƙa ce a gabansa zalla baya ba ruwansa da shari'a, shi ya ce baya tare da ni. Mutane guda biyu kenan. Sai yake cewa na'am,
Bismillah, bismillah.
yawwa, ya ce amma da sharaɗi in baqiya ala halihima wa waqafa ala sayrihima, in sun tabbata a wannan halin ba su canza daga yanayin da suke ciki ba, shi ya ce ba sa tare da ni. Majazubi ya zama kullum jazba, duk inda ka gan shi kamar taɓaɓɓe, baya maganganun da suke daidai da mutane, baya aikin da yake daidai da mutane, duk abin da mutane suke yi nasa daban da na mutane. To shi ya ce bana tare da shi. Haka nan mutumin da za a zo ana mara maganan Allah, ana masa maganan ma'arifa, ana masa maganan ilimi wanda yake na haƙiƙa, ya ce shi ƙarya ne ba ruwansa, ya tabbata akan wannan. Shi ya ce duk waɗannan mutum biyu babu ruwana da su, inji Shehu Ibrahim. Sannan sai yake cewa wa inni sha'ani kama alimtu. Shehu yake cewa sha'ani na kamar yadda kuka sani, man arada an yakuna ma'i, duk wanda yake so ya zama tare da ni, inji Shehu Ibrahim, fi hali, a cikin halina, to falyasluk dariqi, ya shiga cikin wato tafiyata, fil aqwali wal af'ali, cikin maganganuna da kuma cikin ayyukana.
Radiyallahu
Sai ya ce bimtisalil awamiri wajtinabin nawahi, mutum ya zama yana bin halina wajen bin umarnin Allah da nesantan abun da Allah ya hana, fi zahir wal baɗini, a ɓoye da kuma a bayyane. Saboda haka ya ɓoye, ma'ana ya zama bibiya duk abun da Allah ya ce a yi ya tabbata yana yi, duk abun da Allah ya ce a bari ya tabbata yana bari. Sannan wata shawuqu ila al-wusul ila mardatillahi wa rasuli, sannan mutum ya zama mai kwaɗayi da shauƙin neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda mun sani kuma ba a samun yardan Allah da wasa. Sannan ya ce amma man yantasibu ilaina, Shehu yake cewa wanda duk yake danganta kansa da mu, inji Shehu Ibrahim, wa yartakibu shay'an min mukhalafati shari'ati al-mutahharati, amma yake aikata wani abu wanda ya saba wa shari'ar nan ta annabi wacce take mai tsarki, ash-sharifati wacce take madaukakiya, biktihamil muharramati, yake keta abubuwa na alfarma yana aikata haramun, wa tarkil ma'amurati, kuma duk abun da Allah ya ce ayi ba ruwansa baya yi.
anhu.
Sai Shehu yake cewa fa ushhidullah wa ushhidukum, ina shaida muku duk duniya kowa ya ji, sannan ina shaida wa Allah anni bari'un minhu. Shehu ya ce ba ni ba su. Sai Shehu ya ce Allahumma inni bari'un ilayka mimma sana'a haula'i, Allah ina kafa ka shaida na barranta da abun da waɗannan suke aikatawa, ba ni ba su, ba na sha'anin su, ba sa sha'anina, ba sa hanyata, ba na hanyar su. Wannan Shehu yana magana kan masu keta alfarmar shari'a ne, wanda mun sani kuma masu kiran kansu da haƙiƙa suna keta alfarmar shari'ar da Shehu Ibrahim yake magana a nan, wanda annabi ya zo da ita sallallahu alaihi wasallam. Sai Shehu ya rufe da ayan Qur'ani yake cewa falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatu naw yusibahum azabun alim. Shehu yake cewa to fa duk wanda yake wasa da shari'a ya ji tsoron Allah, duk mai saba umurnin Allah to ya ji tsoron Allah. An tusibahum fitnatun, ko wata musiba za ta samu mutum, au azabun alim, ko mutum ya hadu da wani azaba mai raɗaɗi daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shehu ya sake kawo aya ya ce wa tubu ila lahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Shehu yake cewa ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku don ku samu rabo. Kaga wannan wasiƙar Shehu ya rubuta ta ne saboda masu wasa da alfarmar shari'a da sunan su 'yan haƙiƙa ne. Tun Shehu yana raye ya rubuta wa Ahmad Sham wannan wasiƙa ya aika masa. Sannan a cikin wasiƙar Shehu ya ƙara wata magana, Yake cewa wa alamu rahimakumullahu, ku sani Allah muku jin kai gaba ɗaya masu sauraro na, anna kasiran minal mudda'ina, sani da yawa waɗanda suke da'awa a saddan nas, sun tsare mutane an sabilillahi bi adamil istiqamati, sun tsare mutane daga barin bin hanyar Allah saboda rashin daidaituwansu akan shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace wa manin tasaba ila Allah, duk wanda yake danganta kansa da Allah, wasare yasuddu an sabilihi, kuma ya zama yana kira ga Allah amma yana tsare mutane zuwa ga hanyar Allah. Irin dai abun da waɗannan masu haƙiƙan ƙaryan suke yi, su ce ma suna Allah ne, su ce ma suna manzan Allah ne, su ce ma suna Shehu Tijjani ne, su ce ma suna Shehu Ibrahim ne, amma kuma su ce ma kar kai sallah, kar kai azumi, kar kai karatun Qur'ani, kawai komi ɗaya ne. Kaga wannan sun raba ka da Allah, sun tsare ka daga hanyar Allah. Wanda kuma dama mai tsare wani daga barin bin hanyar Allah, Qur'ani Allah ya gaya mana, innal ladina kafaru yasudduna an sabilillahi, wanda suka zama kafirai su kadai ne suke tsare mutane daga barin bin hanyar Allah. Kaga yanzu aikin su yayi kama da kafirai, saboda haka dole a ba su hukuncin abin da kafirai suke yi. Wannan abin da Shehu ya faɗa kenan. Sannan Shehu ya ce to faqar barazallaha bil muharabati, duk wanda ya zamanto yana aikata irin wannan aiki yayi fito na fito da Allah, za su yi yaƙi da Allah idan zai iya. Wasara fi hizi ahli inkari, kuma ya zama cikin wani da'ira wanda za a yi masa inkari. Al-ashqiya, kuma ya zama cikin da'iran waɗanda suke ba su da arzikin lahira. Likaunihi sababin lizalika, saboda ya zama dalili na tsare mutane zuwa ga hanyar Allah. Sai shi yake cewa to wala budda lakum min al-huduri ma'ana. Shi ya ce to ku zo wajen mu fi kasirin min al-awqati, yawan lokutan ku ku dawo da su wajen mu, lita'khuzu anna adabas suluki, ku karɓi laduba wanda ake buƙata na shiga hanyar Allah, kama akhastum haqa'iqal jazbi, kamar yadda kuka karɓi abubuwa na jazba a wajen mu. To ku zamanto kuna tafiya wato daidai da daidai, kar ya zamanto ka karkata a abu guda ɗaya. Wa man fa'ala zalika faqad faza fawzan azima. Shobra ya ce duk wanda ya aikata wannan ya samu babbar rabo, kuma rabo wanda yake mai girma. Sai Shehu Ibrahim yake faɗa wala budda lakum min taghyiril manakiri. Shehu ya ce babu makawa ku rinka ƙoƙarin kawar da abun da kuka gani ana aikatawa mugun aiki a cikin ku, allati taqaw fil ikhwani, abun da ake aikatawa a cikin yan uwa. Yace bil yadi, a hana da hannu, wa lisani, ko a hana da harshe, wal qalbi, ko a hana da zuciya, kama fil hadisi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Wannan hadisin nan dai da ake karanta mana, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al iman. To Shehu ya ce mu yi amfani da wannan hadisi. Kaga a nan duk wanda zai iya magana akan yan haƙiƙan ƙarya ya zama dole ya yi aiki da wannan maganar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da wannan magana ta Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, yayi iya mai yiwuwa wajen hana wannan mugun aiki da yake faruwa a cikin yan uwa. Sannan yake cewa wala budda liman yuridu al-intifa'u bi hifzi ma yasdur anna min al-wasaya nazar nazman wa nasran. Shehu ya ce to babu makawa wannan sako idan mutum yana son amfana da shi to ya zamanto yana lura da abun da aka rubuta saboda amfanuwa da abun da ya zo daga wajen mu, inji Shehu Ibrahim. Wa hadhihi al-barawatu hifzuha wajibun li kulli muridi. Shehu Ibrahim ya ce wannan wasiƙar wajibi ne kowane ɗan ɗariƙa muridi ya kiyaye wannan wasiƙar, inji Shehu Ibrahim. Ya zamanto yana lura da abun da yake cikinta. Yace kuma wa kullu man waqafa alaiha. Shehu Ibrahim ya ce duk wanda ya samu wannan wasiƙa, inji shi, to fal yansakha wa yulazimuha wa yaqra'aha kullu yawm. Mutum ya rubuta ta, ya mallake ta, kullum in gari ya waye ya rinka karantawa yana bin abun da aka rubuta. Yace wa aqimus salata. Shehu ya ce ku zama masu tsaye da sallah. Wa atu zakata. Yace ku zamanto masu ba da zakka. Wa sumu ramadana, ku zama masu azumin ramadana. Wa hajjul bait, ku ziyarci ɗakin Allah idan kun samu iko. Wannan wasiƙa ce wanda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta ta kuma ya aika wa Ahmad Sham, wanda mafi yawan masu ikirarin haƙiƙa na ƙarya a lokacin suna tare da shi ne. Shehu Ibrahim ya aika masa, kuma da ya aika mara ma ya masa umarni. Ya ce masa balligh hazihil kitab, wannan wasiƙa ka isar da ita ila kulli man yantasibu lana, duk wanda yake danganta kansa da mu to ka isar masa da wannan wasiƙa. Fa arsil ila kulli kabirin, ka aika wa kowane babba fi mahalli nuskihi, fi mahalli a inda yake, ka aika masa nuskatin dan ya karanta ta, li yaqraha liman ma'ahu wa liman hawlahu, dan ya rinka karantawa da shi da duk wanda suke tare da shi.
To wannan wasiƙa Shehu Ibrahim ne ya rubuta ta, ya barranta da waɗanda ake kira 'yan haƙiƙa. Kuma wannan wasiƙa ba ɓoyayya ba ce kamar yadda na faɗa maka. So wannan ba wani abu ne ɓoyayye ba. Sannan a Sarki Zaki,
Na'am.
bayan wannan wasiƙa da Shehu yayi, bai tsaya iya nan ba. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi maganganu da yawa akan wajen tsayawa kan bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da kuma nuna cewa bayi da wani abu kamar shari'a, bayi da wani abu kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Za mu ga baituka da yawa Shehu Ibrahim ya barranta kansa da dukkan wani wanda yake ikirarin haƙiƙar ƙarya kuma yake wasa da shari'a. Misali, idan muka duba ko da a cikin diwanin sa radiyallahu ta'ala anhu, yana faɗa yake faɗi, yake cewa dukkan mutane su sani kuma duniya ta sani, ni Shehu Ibrahim, fa in hada an najir rasuli fa innani ala najihi ma ishtu fa wa Hamidu. Duk wanda ya rabu da hanyar manzo Allah, inji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, to ya sani ni dai ina tare da Annabi Muhammadu, ba zan rabu da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Saboda irin wannan rayuwar Shehu Ibrahim yayi wajen rabuwa da irin waɗannan masu irin wannan abu tun Shehu Ibrahim yana raye. To saboda haka za mu ga baituka da yawa waɗanda Shehu yayi magana a kansu. Wani baiti Shehu Ibrahim yana faɗa, kuma wata karama ta Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yarda, wanda mun sani cewa bayan Allah, waliyan Allah, Allah yakan haska musu al'amura waɗanda za su zo a gaba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, yake cewa ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. Ku ji tsoron tsinkayen mumini domin yana gani ne da hasken Allah. Shehu Ibrahim yake faɗin wata magana, yake cewa nafa'an niyal asharara baha wa saqali rijalat tuqa war rushdi wal ilmi wal fawzi salahu ahibbai yaruhu li mubsirin bi da habibillahi fawzan ala fawzi. Shehu Ibrahim yake cewa ni Allah ya mun wani arziki, annabi ya kore min duk wani asharari baya tare da ni. Da Allah akwai asharari kamar mai wasa da sallah?
Sallallahu alaihi.
Akwai asharari kamar mai wasa da babu. Shehu Ibrahim ya ce annabi duk ya kore mun ashararai, babu wani asharari a kusa da ni, inji Shehu Ibrahim.
Na'am.
Annabi duk ya kore mun su. Kuma wasa qali rijalat tuqa, kuma sai annabi ya koro mun mazaje amma masu jin tsoron Allah. Da Allah mai jin tsoron Allah zai wasa da sallah? Mai jin tsoron Allah zai wasa da azumi?
A sam.
To Shehu Ibrahim ya ce duk an kore mun waɗannan.
A sam.
Ya ce wa rushdi, kuma Allah ya kawo mun mazaje shiryayyu, wal ilmi, mazaje masu ilmi, wal fauzi, mazaje waɗanda suke masu rabo. Sai ya ce salahu ahibbai yaluhu li mubsiri. Shehu Ibrahim ya ce ingancin almajiraina da kuma wato girman almajiraina a fili ke, inji Shehu Ibrahim. In ka ga almajiran Shehu, ba sai an gaya ma almajiran Shehu ba ne, kai ka san na Shehu ne, saboda zaka gansu masu jin tsoron Allah, zaka gansu masu ilimi, zaka gansu masu ibada, ba za ka gansu suna wasa da wani abu na shari'a ba.
Radiyallahu anhu.
Shehu Ibrahim ya ce to ni almajirai na a fili suke, babu almajiri na da ya buya. Daga duk wanda aka gan shi yana wasa da sallah, yana wasa da azumi, yana wasa da karatun Alqur'ani, yana yin abun da ya ga dama, ya ɗauko halal ya ce haram ne, ya ɗau haram ya ce halal ne, to wannan baya alaƙa da Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya faɗa ba nawa ba ne kuma ba mu da alaƙa. Sannan za mu ga Shehu Ibrahim saboda muhimmancin da yake nunawa wajen riko da shari'ar manzon Allah. Mu gane duk wanda yake cewa shi dan hakika ne yake wasa da Allah, yake wasa da Annabi, ba na Shehu Ibrahim ba ne radiyallahu ta'ala anhu.
Sallallahu.
Shehu Ibrahim yana faɗa yake cewa ta'alau ila nahji sawi lina'budan ilahan barana la lisantin wala manshi. Shehu Ibrahim ya ce ya ku jama'a duk ku tattaro ku zo wajena. Idan kun zo wajena mu daidaita wajen bautawa Allah da ya halicce mu. Ba ruwanmu da wata maganar duniya banda bautawa Allah shi kaɗai. To da Allah wanda ya zo ya ce Shehu Ibrahim ko kuma dukkan halitta Allah ne, to wa za a bautawa? Misali yanzu Sarki Zaki, irin maganganun da su 'yan hakikan ƙarya suke faɗa, ya ce kai Allah ne, wancan Allah ne, wannan Allah ne, to wa za a bautawa kenan?
Na'am. Kowa bauta wa kanshi kenan.
To ba hikima kenan, kaga abu ya rushe yayi.
Na'am.
Ya ce komi Allah, to kaga hikimar ta rushe. A ƙa'ida yanzu Sarki Zaki, ko da gidanka ne, kafin gidan ya zama gida kai kaɗai ne, sai ka auro mace, da ka auro mace sai ta haifa ma ɗa ɗaya, ta haifi na biyu, ta haifi na uku, da Allah sai a ce duk gidan ɗaya ne?
A'a.
Ba zai yiwu ba. A ce uwar ita ce uban, uban shine uwar, ɗan shine uwar, ɗan shine uban, zai yiwu?
Ba zai yi ba.
Yanzu wanda ya ga matar gida ta fito sai ya ce ga Alhaji wane ya fito, da Allah mai sunansa? Mahaukaci. Mace ne ta fito, mace ne ta fito daga gida sai ce ga Alhaji wane ya fito, da Allah ba mahaukaci ba kenan?
Na. To.
Ashe ko a gida ana samun ga mai gida, ga 'ya'ya, ga mata. To Allah Tabaraka wa ta'ala yayi halittarsa, yace ni ne makagin halitta, huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwiru. Sai ya ce to ina da bayi kuma masu bauta min, sai wani ya ce a duk ɗaya ne kawai. To yanzu kaga babu wanda zai bauta wa wani, ko kuma kowa sai bauta wa kansa, kaga abun ya rushe. To saboda haka sannan cikin abubuwan da Shehu Ibrahim yake faɗi don mu gane inda matsayin Shehu Ibrahim take, yana faɗa yake cewa nukarriru haqqan la ilaha siwa allazi lahu al-khalqu wal amru al-azimu tamannu. Shehu Ibrahim yake cewa radiyallahu ta'ala, nukarriru, muna maimaitawa dan ma duniya ta ji, muna maimaitawa haqqan da gaskiya, la ilaha, babu wani Allah inji Shehu Ibrahim, siwa allazi, face ubangijin da lahul khalqu, dukkan halitta nasa ne, wal amru, al'amuran da yake lura da halitta nasa ne, al'azimu, girma na Allah ne. Yace ba mu da wani Allah sai wannan Allah, inji Shehu Ibrahim. Wani kuma ya shigo rigar Shehu ya ce kowa Allah ne. To don Allah sarki zaki, Shehu Ibrahim ya ce ga Allahnsa, wani ya ce a kowa Allah ne, to waye malamin sa?
Na'am shai.
Kaga baya tare da Shehu Ibrahim.
Allahu akbar. Baya tare da Shehu Ibrahim.
Tunda Shehu Ibrahim ya ce nuka la ilaha siwa allazi lahu al-khalqu wal amru al-azimu tamannu. Shehu Ibrahim ya ce ba mu da wani Allah sai Allah mahalicci. Wani kuma ya ce shi almajirin Shehu ne wai, amma ya ce kowa Allah ne. Shehu Ibrahim ya ce muna da Allah, shi kuma ya ce kowa Allah. Da Allah maganan wa za mu ɗauka, sarki zaki?
Na Shehu Ibrahim.
Na Shehu Ibrahim za mu ɗauka, wancan sunansa mahaukaci kawai. Sannan Shehu ya ƙara magana yake cewa zaman lafiyan kowa sannan zaman lafiyan halitta shine bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sabilu salamin fitba'i Muhammadin rasulun karimun muktafan wa aminu. Shehu Ibrahim ya ce hanyar tsira, hanyar zaman lafiya shine bin hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, domin annabi ne wanda yake mai girma, wanda yake bibiyan annabawa, sannan shine amintacce a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya barranta da waɗannan mutanen, ba yi da alaka da su, ba su da alaka da shi, su suke danganta kansu da Shehu, amma Shehu ba ruwansa da su. Sannan sarki zaki, har yanzu idan muka ɗauki irin tunaninsu, kamar yadda na ji, domin na ji tattaunawan da aka yi tsakanin Sheikh Aminu under 17 da kuma ɗan anti. Da Allah tambayar da za mu yi sarki a nan, irin martanin da za mu ƙara miyar musu. Tambayar ita ce na farko, kafin ni in zo in yi magana ya kamata in zan tattauna da ni da kai, in faɗi kaina, ni ne wane, sannan ga malamina shine wane, ga wane shine murabbina, a wajensa na samu duk abin da na samu. Daga nan ake fara muƙabala, sannan a tinkari muƙabala. To da Allah yanzu shugaban mai jagoranta 'yan haƙiƙa wanda ya zauna da shi Malam Aminu under 17, sunansa faɗan anti, ba faɗan ankul ba, ɗan anti. Da Allah a dangana ka tukuna a ce kai yanzu murabbiyarka mace ce, da Allah daga nan abu bai ruse ba. Abun da yasa na faɗi wannan,
Dan anti wala Allah za a duba mahaifiyarsa kenan, dan anti. Mahaifiyarsa anti.
a'a, shi ya ce masu mahaifiyarsa ce sarki zaki.
Wala. To amma shai ai ko ba za a danganta ce wala Allah murabbiyar shi kenan ba.
A'a, ba haka abun yake ba. Abun da ya faru, wanda ta rene shi wai ta nuna mar Allah, wai ita ne ake cewa antin.
Eh. Ah, shai ya haƙuri, wannan yake faɗa, wannan magana sources ya fito daga gare su ne shai.
To da Allah, ah, wannan ai abun a fili yake kamar fitowar rana, sarki zaki.
Cewa anti ita ce ma murabbiyar shi sa ake kira shi da dan anti.
Eh, ƙwarai kuwa da gaske, ai wannan magana a fili take, babu koyo, ka tambaya da kyau.
Sai haƙuri, in ya fito akan wannan magana zaka iya kare kanka shai, haƙuri.
In Allah ya yarda zan kare da gaske ma kuwa.
Dan anti, antin ita ce murabbiyar shi, ba Shehu Ibrahim ba.
To
Antin ita ce murabbiyar shi.
eh, ƙwarai da gaske, ba ai ba ma Shehu Ibrahim ba.
Shehu Ibrahim
Shehu Ibrahim kan dama ya mar nisa. Abun da muke magana shine yanzu a ce sarki zaki duk irin rijalu da kibaru manyan waliyan nan da aka tara a cikin ɗariƙa, ka rasa waye murabbinka sai murabbiya mace. Duk da ba mu rena mata ba, ana samun waliyai a cikin mata.
kenan ba wai ma'aifiyar shi.
Ba mu rena mata ba.
Na?
Dalilin da za ake kiran shi dan anti kenan, wato ba antin ba ma'aifiyan shi ba ne, wato murabbiyan shi kenan antin.
Yawa murabbiyarsa ce wacce take Nasarawa, ai sananniya ce, ba boyayya bace, sarki zaki.
Oh, ita antin. Okay. To amma ai a nan shayi, ai ana iya samun wasu kamar ga sai da Ummu tana da almajirai wanda su suka zama murabbiyan, ita ce murabbiyansu mace.
To abun mamaki sai
Shin Akwai aibu mace ta zama murabbiyanka?
Ana samu. E yawa, babu aibu, amma yanzu ai kace sai da Umma Hani.
Na.
Sai da Umma Hani kan baka santa ba, ban santa ba, duniya ba a santa ba ne?
Ah, ai ita ba magana yi.
To yanzu an ce maka anti kuma ina zaka nemo?
Ba magana.
To yanzu an ce anti, yanzu kai sarki zaki, ina zaka nemo anti?
To, na'am.
To ai a nan magana take. Ai a san ka, a san malamin ka shine burgewa. Yawa, saboda haka idan an ce murabbiya mace ce, to wace ce ita, daga ina ta fito? Ai abin da ake aunawa kenan. Amma sai an ta lalume a nemo waye murabbinka, ai kaga an wahala, ka wahalar da mutane. Kuma sannan sarki zaki, har yanzu abin da muke tunani, duk lokacin da aka ce an samu jagoranci amma mace ne za ta jagorance ka, ai ba cika tsira ba, domin annabi ne ya faɗa.
Na'am. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce lam yaflah wallau amrahum imra'atun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wahala mutane su samu idan mace za ta jagorance su, inji annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga shi yasa aka samu wannan matsala da a yanzu ake fama da ita. Sannan har yanzu a dukkan nan da aka tara a rasa wanda zai zama marafi
Okay, matsalan da ake samu da yake
na shugaba da zai jagorance.
Ta zama matsalan da ake samu da shi yake anti ita ce wanda ta zama murabbiyan shi kenan. Shi ne babban matsalan.
Eh. A nan ake samun matsala, saboda jagorancin mace ba zai taɓa kawo alheri ba.
Okay.
Saboda ita ma tana buƙatar a yi riko da hannu.
To.
Ai yanzu kaga idan ka duba a ƙasan mun nan kaf inda wannan matsalar take faruwa, in an ce yanzu waye jagora, sai a ce shi wannan ɗan anti shine jagoran masu haƙiƙa. To sai a tambaye ka waye shehinsa, sai a ce ma mace ce. Dala daga nan al'amari bai rushe ba, al'amari ya rushe. Ina laifin duk rijalu da muke da su da Shehu muke da su? Kuma abun da zai sa ka gane yan haƙiƙa na ƙaryan ƙarya suke yi, wace zawiya ce, kowane shehi ne a cikin shehunan Tijjaniya na Najeriya wanda aka ce ga wani shehi fitacce almajirin Shehu Ibrahim, wanda duniya ta marshe da shi almajirin Shehu ne, aka ce yana jagorantar irin wannan shedancin, akwai ne? Babu. Daga nan zaka gane cewa shedanci ne, ba hanyar Allah ba ce. Sannan har yanzu, saboda kar mu cinye lokacin mu a sarki zaki, masu danganta kansu da wannan haƙiƙa ta ƙarya, na ji maganganun da ya faɗa tsakaninsa da Malam Aminu Under 17, a nan nake so in yi magana.
Na'am.
Yana cewa abun da ya sa komi ya zama Allah, yana jan hadisi na wanda Imam Bukhari ya ruwaita. Wanda Imam Bukhari ya ruwaici wannan hadisi, hadisin da yayi ta maimaitawa, ya faɗa ya sake, ya faɗa ya sake, hadisin nan na kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu. Da tambayar a nan ita ce, duk malamai magabata wa ya fassara wannan hadisin da yana nuna cewa komi ya koma Allah, Allah ya koma komai? Sannan abu na biyu, idan misali ayan da ya ja cewa ai annabi Adam alaihi salatu wassalam Allah ya busa man rai daga ransa ne, to tunda annabi Adam ruhi ne daga ruhin Allah, ai yanzu komi ya koma kenan daga Allah, saboda haka komi zai zama Allah. Idan irin wannan tunanin ne dan anti yake yi cewa tunda annabi Adam Allah ya faɗa wa nafakhtu fihi min ruhi, to sai mu duba Qur'ani yana ce musu ashe su kafirai ne. Dalili, annabi Isa alaihi salatu wassalam, Ubangiji ne da kansa yake cewa wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, sai ce wa ruhun minhu. Annabi Isa kalma ne daga Allah. Sannan Allah ya jefawa wa kalimatu alqaha ila Maryama, sai ce wa ruhun minhu. Annabi Isa ruhu ne daga Allah. Yadda ɗan anti yake cewa Annabi Adamu ruhu ne daga Allah, shi yasa komi ya zama Allah. Annabi Isa ma Allah ya kira shi ya ce to annabi Isa ruhu ne daga Allah. Amma sai muka ji Allah kuma yana cewa duk wanda ya ce wa annabi Isa Allah ko ɗan Allah kafiri ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam.
Eh. Na.
Wani wuri laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa.
Duk wanda ya ce wa Annabi Isa Allah ko ya ce wa Annabi Isa ɗan Allah, to ya zama kafiri. To idan muka ɗauki cewa ruhin Annabi Adamu da Allah ya busa mar shi ya mai da Annabi Adam ya zama komi Allah, to Annabi Isa da Allah ya ce ruhin Allah ne, Allah ya ce duk wanda ya ce Annabi Isa ɗan Allah ko Allah ya zama kafiri. Saboda haka ashe duk wanda ya ce wai Annabi Adamu ruhinsa ne daga Allah shi yasa komai ya zama Allah, in muka ɗauki wannan hukuncin da Allah ya faɗa wa Annabi Isa, Annabi abu duk wanda ya faɗi wannan kalmar ya zama kafiri. Saboda haka dole ne ya zama mutane su dawo su gane cewa masu wannan ikirarin ba 'yan ɗariƙa ba, ba su da ala, duk da sun ce su 'yan ɗariƙa ne, amma fa ɗariƙa ta riga ta kore su. Kuma mutum bai zama ɗan ɗariƙa sai ya zama musulmi, baya zamantowa ɗan faiba sai ya zamanto ɗan ɗariƙa. To gaba ɗaya sun saba da abin da shehunanmu suka karantar da mu. Saboda haka wannan tunani ne wanda yake na ahlul hululi, wanda suke cewa koma ya sauka cikin Allah. Kuma a ƙa'ida mun sani akwai fana'i akwai baƙa'i. Domin fana'i da baƙa'i wasu abubuwa ne guda biyu wanda Ƙur'ani ya kawo mana su. Idan suna ɗaukan wannan ne, to lallai ba su fahimci Allah ba, ba su san Allah ba. Garin neman Allah ne suka ɓata wajen neman Allah. Saboda haka waɗanda suke kiran kansu ‘yan haƙiƙa ba ma wai maganan cewa kafirai ba, kai sun ma fi kafirai ɓata. Domin kafirai sukan ce su suna bautawa gumaka ne, cewa liyu qarribuna inda suna cewa walladhina takhadhu awliya min duni inda ila Allahi zulfa, muna bautawa gumaka ne don su kusanta mu da Allah. Ashe sun yadda akwai Allah. To amma waɗannan su sun ce komai ma Allah ne. Ashe kaga kafirin da yake bauta yana cewa yana neman yardan Allah ne da bautan gunki, ya fi mai kiran kansa ɗan haƙiƙa na ƙarya a matsayin cewa komi Allah ne. Saboda haka wannan duka abubuwa ne waɗanda su yadda suka ga dama, ba wai ɗariƙa ce ta koyar da su wannan ba. Kuma ya ishe mu misali, shi idan muka dubi wanda yake ikirarin cewa komi Allah ne, ai daga yanayinsa kai dai in ka ga ko ba a gaya ma ba ya zama daban da mutane, bai kama da mutane ba. Duk ya shiga wallahi sai ka waiga ka kalle shi, saboda ya zama wani irin kala ba irin kalan mutane ba. Dalili, ya yi faɗa da Allah, kuma yana tsaye akan kafansa cewa har yanzu da awa yake yi, domin mun ga har tafsirin Alkur'ani yake, abun mamaki, abun haushi. To saboda haka waɗannan abubuwa ba ɗariƙa ba ne ba kuma ba karantarwar ɗariƙa ba ne. Saboda haka muna jawo hankalin su su dawo inda Allah nan ya ce a zo, inda annabin nan ya ce a zo, inda Shehu Tijjani ya ajiye mu, inda Shehu Ibrahim ya ajiye mu. Hanyar su ta yi daban, hanyar waɗannan shehunai namu sun yi daban. Wannan jan hankali ne akan waɗannan waɗanda suke kirari na cewa su ‘yan haƙiƙa ne, amma ba ‘yan haƙiƙa ba ne, ‘yan ƙarya ne. Allah sa mu dace.
Masha Allah, masha Allah. To, jama'a, alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Sheikh Modibo farkon zuwansa kenan a nan, kuma alhamdulillahi babban malaminmu ne na ɗarikar Tijjaniya, waɗanda yau suke ba wa Tijjaniya ƙarfi, waɗanda yau suka zama lokacin su da ya kamata a ce a ɗarikar Tijjaniya ta ci amfanin su. Kaman abin da nake faɗa cewa in an ce maka Bauchi, Sheikh Sharif Saleh ba yau suka fara ba. In za ka je ka duba za ka ga wala Allah ma ba su kai shekarun Sheikh Modibo ba. To amma alhamdulillahi ɗarikar Tijjaniya ta iya ta haifar mana da irin manyan malluma kamar irin su Sheikh Modibo a yau da suke ba wa ɗarikar Tijjaniya kariya, hujja kuma Kur'ani da hadisi. Da maganganun Shehu Ibrahim da wala Allah baka fahimta ba, baka gane ba, amma larabcinka ya baka abin da hankalinka yake nufi. To amma Allah ya sa ga almajiran Shehu Ibrahim da suke guda su nuna maka a'a, ba larabcinka kan da kake fassarawa ba haka zai nuna maka ba, haka Shehu Ibrahim yake nufi ba. Amma ga kan da Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani suke nufi. Alhamdulillah, farkon zuwansa kenan, kuma insha Allah ba ƙarshen zuwansa kenan ba. Akwai zattutuka sosai. Akwai littafin Shehu Ibrahim sosai da za mu roke shi ya zo ya ajiye mana, yana karanta mana sati-sati. Akwai ababa da yawa da shehi zai amfanar da mu, zai amfanar da jama'an musulmai gaba ɗaya insha Allah. Za mu buɗe layi, kuma in mun buɗe layi za mu tsaya akan abin da Sheikh Modibo ya tattauna. Abin da Sheikh Modibo bai tattauna ba, in ka zo kai masa tambaya za mu sauke ka ne gaskiya. Iya abin da ya tattauna Iya abin da za a yi masa tambaya kenan. Kuma kan da muka saba, akwai karatuttuka Sheikh Modibo lalle maganganu da ya muna within one hour, amma ya kawo muna points daban-daban da yawa a cikin zatuttukansa. Ya kawo mana ina gani ɗaya, biyu, uku, maganganunsa ya wubuliga point da muke da shi ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Ya wulga mana point 10 which are very very important da za mu ɗauko bayan haka mu yayyanke mu zo mu saka muku da yake da muhimmanci sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola. Bari mu ba wani dama. Kola, gyara da tafi ka dawo. Ya kuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola.
Assalamu warahmatullahi ta'ala barakatuhu sarki zaki.
Na'am kola, sunan ka daga ina ke kira?
Sarki zaki, sunana Bashir Awal, ina kiran ku daga Katsina sai daga garin Dandume, daga garin Dandume local government, daga garin Tambarkai sarkin zaki.
Masha Allah, Allah ya saka maka da alkhairi. Kana tare da Sheikh Modibo akan wannan layi.
To sarki zaki, mu gaskiya mun cika da farin ciki sosai, ba abin da za mu ce ma Sheikh sai godiya da fatan alheri.
Masha Allah.
Wannan kariya da suke ba ɗarikan nan muna ta masu adda Allah ya masu jagoranci, Allah ya riƙe hannunsu.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Su kuma masu ƙoƙarin ba ta wannan tafiya Allah ya mana maganinsu.
Amin ya rabbi.
Kuma muna bara addu'o'i a gurin su malam da Allah kar su gajiya su manta da mu a irin halin da muke ciki a nan yankunan mu.
Masha Allah.
Da yan uwa musulmai kuma zannan sarki zaki roƙon mu ga duk masu bin wannan shafin salati 10 hadiya zuwa ga Alhaji Salo mai kankan.
Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Na gode da danan da kake mini kullum gaskiya ina farin ciki da haka.
Amin amin. A huta lafiya.
Na gode.
A huta lafiya.
Na gode sosai, na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu sarki zaki.
Kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Eh, kana suna Aminu Baba Malam daga Bauchi.
Masha Allah, Malam Aminu baban Malam, kana tare da Sheikh Modibo akan wannan layi.
Abun ji daɗin karatu sai Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah kuma ya yawaita mana irinsu.
Amin.
Allah ya tsare su, ya tsare zuriyarsu alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, dama ni na gaisuwa da kuma sarki zaki da Allah a taimake ni akan dan wani magana da nake tama a ƙasa.
Ba damuwa, insha Allah za mu ji da wannan. Bari mu ba wa Shehu dama. Na gode, za ka bi magana insha Allah, kaji? Alright. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Alaikum zaki, barka da barka da
Kola, ya sunan ka daga ina ke kira? Barka ka dai, ya sunan ka daga ina ke kira?
Kana magana da Salisu Tayyib Lol daga nan.
Eh?
Sunana Salisu Tayyib Lol daga nan Zaria.
To Malam Salisu, kana tare da Shak Masha Allah, kana tare da Sheikh Modibo akan wannan layi.
Sunana Salisu Tayyib Lol daga nan Zaria. Ya himma? Na'am, ina ma bakonka barka da zuwa, ina mai fatan alkhairi.
Yana ji yana amsawa.
Kuma daga farkon fara karatu har zuwa yanzu mun ji daɗin karatu sosai, karatu ya yi kyau masha Allah.
Adalla mun amsa.
Masha Allah.
Muna mai malam addu'an Allah shi ƙara basira, kuma su wa'annan mutane da suka jefa kansu a cikin wannan yanayi muna mai masa addu'an Allah ya shiryar da su. Kuma malam ya yi nasiha sosai game da su da karatuka masu faɗi, wanda in dai mutum shirya yake so to insha Allah zai ɗauki wannan karatun na malam a matsayin ka'idi ya zuwa ya dawo tafarkin Allah subhanahu wata'ala da manzansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode maka.
To dan haka abin da zan iya cewa kenan, a gaishe mu da malam sosai, malam sarki, ina jin daɗin karatu sosai, Allah ya saka da Allah ya kuma
Malam yana ji yana amsa.
Muna godiya.
ya sa ya gama lafiya ya sauka lafiya insha Allah.
Amin, amin. Mun gode, mun gode, mun gode. Next caller, kai haƙuri na cut call ka, za ka sake kira back. Alhamdulillahi, wai a iya ji a iya faɗa. Alhamdulillahi, maganganun da Sheikh Modibo ya yi mana a nan za mu yanyanke da kanmu, saboda mutum na iya yi magana shi kaga an yanke masa magana ba abin da mai ke nufi ba kenan, shi kaga an je an kawo wani akasarin abin da mai ke nufi. Yana cikin hikima da dalilun da yasa mu kan kanmu muke yayyankewa, mu turo maka Ga maganan da shi yake nufi, ga point abin da shi yake nufi. Abin da za mu yanka maka mu tura maka, kai da kanka ka san akwai ma'ana, akwai amfani. Ba wani ce a ai yan anti kamar kan da shi ya ce ai su ne ainihin yan ɗarika, ko kuma ya ce wani ainihin yan ɗarika shi ka yanki ta wurin, ba haka yake nufi ba. Ya yi magana da tsawo a irin ababa, haka yasa muke yanyanke ababa muke zuwa muke saka muku a nan. Very good point da shai yake yi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki, barka da wuni.
Barka ka dai kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Shamsuddin daga Algeria.
To Malam Shamsuddin daga Algeria, kana tare da Shak Modibbo akan wannan layi.
Ina yin malamin fata alheri kuma Musa da ina sauraron shi da kyau da kyau.
To Shak yana jin ka, yana amsawa.
Na fatan alkhairi gaba ɗaya.
Mutane amfani, mutane su yi aiki da shi.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Kuma wannan rikici na Najeriya, Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi, wurin abin yayi sauƙi sosai.
Amin.
Insha Allah sai an jima.
Mun gode, mun gode. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kola, ya sunan ka?
Sarki zaki.
Ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Yakubu Razak daga jihar Edo State.
To masha Allah, Malam Yakubu Razak, kana tare da Shak Modibbo akan wannan layi.
To muna godiya, muna gaida muna godiya.
Masha Allah. Masha Allah, Shak yana ji yana amsa.
Kaga dan antin nan fa. Dan antin nan yayin da suke bayan baya fa.
A ya kuri, ya kuri, kan mu maganan da ba mu da hujja kai, ya kuri, ya kuri.
Sun ga sabo yake yi, amma saboda
Mu tsaya kan maganan da shehi yayi.
kiyayya da suke yi wa darika.
Kola, kola. Ya mu tsaya maganan da shehi yayi yana da kyau. Ka gane? Shehi bai ce ɗan izala ke mara musu baya ba, ba cikin karatun shehi. Ya haƙuri.
A'a, daga abun nan da shi da Sheikh Aminu suka yi.
Okay, to.
Mukabalan nan da anti da Sheikh Aminu suka yi.
Eh.
Bayan wannan ji da baka gani, kai baka gani ne program da ake yi akan darika. Babu dukkan su, duk gaba da yansu ba ɗayan yan anti suke goya baya. Amma sun ga cewa sabo yake yi, amma saboda
Eh, amma ina zuwa, ai dan anti ya nuna cewa ba akwai video clip da yayi mun saka, ya nuna cewa wai shi abin da yake yi ba ɗarika, wai bai tsaya kan ɗarika ba, musulunci yake yi. Yasa wanda zai ce kaza ko ɗan izala ko ɗan shi'a ko ɗan kaza, ai dan anti ya yi wa kowa kuɗin goro ne, ko ba ka ba kola?
amma har yanzu sarki zaki har yanzu su ba su yarda ba suna jin daɗi ne.
Eh, kola, kan mu kawo wannan ciki. Kaga abin da sa nake son ka gane ba, kan mu kawo wannan, mu tsaya kan maganan da malam yayi. Na fahimce, wallahi na fahimce ka.
Ba matsala, mu dai muna ganewa tunda malaman mu suna ganar da mu, mu dai muna
Eh, Allah ya saka maka da alkhairi. Haka nake son ka faɗa, haka nake son ka faɗa.
wallahi mu dai muna ganewa, babu munafikin da za su yi, malamai mu suna fitowa suna gaya mana gaskiya. Ba ruwan mu da.
Kawai abin da nake son ka faɗa kenan. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin, ina
Eh, abin da malam ya faɗa shi muke ji, domin malam ya karanto mana Qur'ani. Malam yana annabi, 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 ya kuma dawo Shehu Tijjani, ya kuma dawo Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim.
eh haka
To yanzu wannan kawai bai ishe ɗan ɗarika hujja ba?
Allah muna ba malaman haka ne wallahi, ya fi ku wallahi, muna ganewa wallahi
Allah fa aka ce maka, annabi aka ce maka, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. To yanzu me kuma ya saura maka?
wallahi haka ne, haka ne wallahi,
To ka gani? Eh, yasa.
haka ne wallahi, haka ne, ya fi faɗanka tunda da ana sanar da mu, ana ganar da mu, ai ba sai mun yi kama wani faɗa.
Eh, yasa dan Allah kan ma ka sai dai dan anti ya dawo kuma ai da su dawo.
To ba matsala, na gode da shawarar da ka bani, na gode, na gode da shawarar da ka bani yawa.
Very good, very good. Allah ya saka maka da alkhairi. Na gode, na gode, na gode. Jama'a, da Allah kowa zai kira. Akwai wani zantutuka in muka yi kamar za mu ci wa shayi, sunan shiga yake cewa za mu ci masa albasa a baki. Shai, ai shai baya tsoro ya faɗa. To amma ku bar mu tsaya akan abin da shai ya tattauna. Abin da shai ya tattauna. Na san abin da muke yi. Na san abin da nake yi. Don Allah ku bar mu tsaya kan haka. Eh, ai tun da shai yana tare da mu, kuma farkon karatun ta kenan, in kuma insha Allah ba ƙarshen karatun shai kenan ba. Yasa kuma na san abin da nake yi. Bar mu tsaya iya abin da shai ya tattauna. Ya muna very important. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sarki zaki.
Kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Barka da kana lafiya.
Lafiya kalau, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Lafiya na gajiya. Ya kwana biyu a jama'a, ya hidindimu kuma.
Lafiya kalau, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Kana magana da Muhammad daga nan Egypt.
To, Malam Muhammad daga Egypt. To, kana tare da babban shayin mu Shak Modibo akan wannan layi.
Ina wa babban shekin malami barka da sauka wannan shafi mai albarka.
Masha Allah, yana ji yana amsa.
Ina muku fatan alkhairi, wannan maudu'i da aka sa kuma Allah ya saka da alkhairi, ta kayatar sosai.
Masha Allah. Masha Allah, mun gode maka, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, a gai mana da Egypt gaba ɗaya.
Wannan maudu'i na ce ta ba da dauri mai kyau mai daɗi, kuma jama'a an mun fahimta karatu sosai.
Masha Allah, masha.
Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin, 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 amin. Amin ya rabbi.
Kai kuma da ka shirya shi, Allah ya saka mana kai ma da alkhairi.
Na gode, na gode, amin, amin, amin.
Godiya muke, Allah ya saka da alkhairi. Mun kira mu sa albarka, mun fata alkhairi.
Amin. Amin, amin, amin ya rabbi, na gode, na gode ta salamu.
Muna gaida malam lafiya.
To jama'a, an kira ku ya haƙuri, yanzu haka za mu tsaya haka, malam zai mana taliki, ya yi mana addu'a insha Allah. Sauran karatutuka malam za ku gani daga baya, kuma malam ya fara karatu, za mu shirya da malam mu ga ranar da za mu samun masa ya ta zuwa yana fahimtar da mu, yana amfanar da mu in Allah ya yarda. To bismillah shek.
To alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullah, salatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, sarki zaki, muna jaddada godiya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya ba mu wannan dama kuma muka isar da wannan sako.
Masha Allah.
Muna fata Allah ya sa saƙon ya zama dalili na amfanuwan al'umma gaba ɗaya, kuma muna fata wannan sako ya zama ishara ga dukkan waɗanda suke ganin kamar masu irin wannan hali ko masu irin wannan aƙida suna tare da mu, lallai su ji daga bakin mu kamar yadda shehunanmu kullum suke faɗi cewa waɗannan mutanen aƙidarsu daban, tamu daban. To yana da kyau a ji wannan daga bakinmu, kuma bai kamata a ce sun yi abu an yi wa ɗariƙa gaba ɗaya hukunci da abun da suka yi ba. Ai a ƙa'ida sallah tana ɓaci ne daga liman, ba sallah tana ɓaci ne daga mamu ba. To tunda su waɗannan ko a mamun ma ba a san a wani sahu suke ba, balle ai musu hukunci a ce ɗariƙa ta ɓaci saboda su. So yana da kyau mutane su yi wa ɗariƙar adalci, su gane kamar yadda muka faɗa a shimfiɗan mu ta farko, a kowane ɓangare ana samun waɗanda suke sun zama wani abu daban a cikin tafiyar mutane. So muna fata wannan karatu Allah ya sa ya zama dalili wanda zai kawo mana gyara a cikin wannan al'amari namu, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan daga ƙarshe, a magana da aka yi akan mata, kana ɗauka ko an mai da mata baya ne? A'a, mu da abin da muka sani yadda Shehu Ibrahim da kansa yana faɗa, yana cewa ya ayyuhal banatu zahibna ila nailil ula amma bil abdani fala. Shehu ya ce ya ku taron mata, ku tafi wajen neman ɗaukaka wurin Allah amma da ƙoƙarin ibada ba da jiki ba, saboda kar a zo a yi gogayya tsakanin maza da mata a cikin sha'ani, dan a nuna mana yadda Shehu yake ƙara tsaftace sha'anin tafiyarsa. Saboda haka ana samun mata su zamanto manya-manya, amma dai ba zai yiwu girman su ya danganta da abun da ya shafi na maza ba. Saboda haka muna fata waɗannan abubuwa za su zama ishara cikin abubuwa da muka karanta. Muna fata Allah mana jagora. Daga ƙarshe, kai sarki zaki, muna ma addu'a.
Amin.
Duk da dama sunan ka sarki zaki, ga ka sarki kuma ga ka zaki, ai sunan masu ma yawa sarki.
Allah ya taimake shek. Allah ya taimake shek.
Kai sarki ne, kai zaki ne, duk kai kadai. Ka san a daji ma zaki sarki ne.
Allah
To kai yanzu cikin mu kai sarki ne, kuma ka zama zaki har yanzu.
Allah
To muna ma addu'a, wannan suna dama suna yakan yi tasiri kuma sunan ya bi ka.
Allah ya taimake.
To muna ma addu'a Allah ƙara ƙarfafan ka, albarkan manzon Allah.
Allah
Allah ya ma dafa'i daga dukkan sharri, Allah ƙara ma ɗaukaka, Allah ma kariya da kai da iyalanka da irin wannan ƙoƙari da kake, albarkan manzon Allah.
sallallahu alaihi. Amin shayi.
Muna kuma godiya da kai da dukkan ƴan uwa da suka saurare mu da ƴan uwa da suka ba da gudunmuwa saboda wannan karatu ya iso zuwa yanzu.
Sallallahu.
Muna addu'a Allah saka kowa da alkhairi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin. Sallallahu
Muna fata kuma Allah ya haɗa mu a wani lokaci saboda a ci gaba da abun da za a iya na abun da ya shafi lamarin mu na addini. Allah ya taimake mu, Allah ba mu nasara, albarkar manzon Allah.
alaihi.
Muna addu'a wa ƙasar mu Najeriya, Allah kawo mana ɗauki, Allah kawo mana zaman lafiya.
Sallallahu. Amin.
Zaɓe da aka sa a gaban mu, Allah zaɓa mana mutanen kirki, Allah ba mu aminci da zama lafiya a ƙasar mu.
Amin. Amin.
Kashe-kashen mutane da satan mutane, muna addu'a Allah ya ɗauke mana, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu
Allah ba mu aminci da zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
alaihi ta'ala barakatuh. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode. To jama'a, insha Allah za mu tsaya nan.
In Allah ya yarda, gobe muna tare da Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah akan hakkoki Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke kan dukkan mutane, dukkan mahalitan musulmai, dukkan mutane, ba ma mahalitan musulmai, dukkan mutane. Hakkokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, insha Allah abin da za mu tattauna kenan in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, kan mu manta, in Allah ya yarda gobe ranar Lahadi ƙarfe 9:30, gobe on the 22nd of May 2022, muna tare da Sheikh Malam